Son gaya muku, duk bala'in da ake a Najeriya yanzu kuskure ɗaya ne aka yi. Duk wani gyara da za a nema, wallahi ba zai gyaru ba sai an gyara wannan kuskuren guda ɗaya da zan faɗi, shine a sanar da mutane Allah. Mulkin demokuraɗiyya is not the answer, and it will never be the answer, and it will never be the solution. Mulkin soja, mulkin wandon ƙarfe, mulkin kama karya, gargajiya, duk baki ɗaya wallahi ba zai solving problem ɗin Najeriya ba. Amma me solving problem shine a sanar da mutane Allah. Kai in ka san Allah, ba za ka je ka sha giya ba. In ka san Allah, ba za ka je ka yi zina ba. Duk abin da za a haɗa ka da shi, yallaɓai kaza, ranka ya daɗewa ne, doka kaza, ku ta hayaniya, ku ta buga takardu. Wallahi ku sanar da mutane Allah. In kuka sanar da su Allah, sai kotu ta zauna shekara da shekaru, alkali na cin albashi, bai shari'a komai ba. Kai za ka fasa kan wani? Ba za ka saci kayan wani? Ba za ka sata ba. To amma in baka san Allah ba fa, duk kuɗin nan da ake kashewa a kafa ma'aikata kaza, a kafa ma'aikata kaza, maganin yan fashi da makami, maganin kaza, ba zai yiwu ba. Abin da ake buƙata shine a zaunar da mutane, a sanar da su Allah. Ka je ƙasashen da suka san Allah ka gani inda direba zai kwaɗo mota da gudu da tsautsayi, in ya make wani sai ya fakin, sai ya saka hannu a kaya, shiga uku, ya lalace. Yana jiran ne a zo a kama shi fa. Ba yana da damar gudu fa, amma sai sa hannu a ka, a zo a kama shi. To shi ba diyyar da zai biya ko kafara yake ji ba, yanzu yaya zai yi da ya kashe wani bawan Allah? Saboda ya san Allah, an shayar da zuciyar shi tsoron Allah. Amma a nan ƙasar fa, da mutum ya buge, da ya ga wuru-wuru sai ƙara giya, bob, garin gudu sai ƙara da na biyu. Ba haka yake faruwa ba? Shi yasa a matsayinku na shugabannin ƙasa, ko gwamnoni, ko ciyamomi, ko kansiloli, ko dattawa, ko malamai, ko shugabanni, ko su wane ne, wallahi tauhidi shine awwalu ma yajibu alal mukallafi. Al-Akhdari ya ce tashihu imanihi, ingantar da imani, a sanar da mutane Allah. Da mutane sun san Allah shikenan, zaka ga duk matsalolin nan sun huta. Baka mamaki yanzu ga wutar lantarki ba ta a Najeriya, amma Nijar san musu ake, ana sayar musu, ga wutar lantarki can. Me ya kawo mana wannan matsalar? Ba a san Allah ba. Wani kawai sai je ya samu transformer sai ya lalata da gangan, saboda bai san Allah ba. Abin da yake tsoro kada police ya gan shi. To tunda police baya kusa ƙarfe 1 dare shikenan. Da an sanar da shi Allah fa, da ya san cewa inna Allah hayyul la yamutu, Allah rayayyen sarki ne baya mutuwa, kuma la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, gyangyaɗi ko bacci baya ɗaukan Allah. To jama'a, ku san wannan.